أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, bisa gode Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a cikin wannan safiya mai albarka, ba don komi ba sai don wato tunatar da 'yan uwa musulmai kan abin da ya shafi wato addininmu na Musulunci. Ɗan gajeren tsokaci zan yi wato akan abin da na ga, ko in ce wani ɗan guntun bidiyo na wasu jahilan 'yan bidi'a, wato wanda na ga ana watsawa, wanda suka kai wato ƙaran doktor, ko in ce ustazu Doktor Sani Umar Rijiyar Lemo, wato akan wai ya ci mutuncin iyayen Annabi. Wato da na saurari wannan, ai wato na ga wannan abin da ake yaɗawan, sai na ce to ya kamata in ɗan yi guntun tsokaci a kan shi. Da farko shi yasa na ce ba wai Doktor Sani ko Professor Sani ya kamata a fara kai ƙara ba, ya kamata a fara kai ƙaran Imamu Muslim, sannan da Imam Abu Dawud, da Imam Ahmad bin Hanbal, wato da sauran malaman hadisi da hadisi, wato irin su Ibn Hibban, su ya kamata a fara kai ƙara, ba wai Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ba. To amma da yake su jahilai ne, sun kuma haɗa da son zuciya, wato wai sun kai ƙaran shi kotu akan ya ci mutuncin iyayen Annabi. Idan da abin kun da gaske kuke kuma da ilimi kuke addinin ku, ai da zama ya kamata ku nema da shi. Misali, ku ce abubuwan da ya karanta ya zo yake bayani kuna da ja a kai, ya kamata a zo a tattauna a ilmance, amma ba wai ku kai ƙara ba. To amma suka tattara suka kai ƙara wai kotu. To gabanin in ci gaba da tsokaci akan wannan, a lokacin da matsalan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in ta faru, an samu wasu munafukai 'yan maja waɗanda suka shigo rigan sunna, alhalin tatattun 'yan bid'a ne, ba su da alaka da sunna ko ta kusa ko ta nesa. Abun sun ya fi kama da munafurci, tataccen 'yan bid'a ne, amma kuma suka fito suka makale da sunna akan cewa a'a, maganan babu usulubi, wai cewa da aka yi ba a neman taimakon Annabi, wai wannan maganan babu usulubi a cikinta. Suka haɗa baki da 'yan bid'a. Su 'yan bid'a suna cewa an zagi Annabi, su kuma suna cewa babu usulubi, an yi su'ul adabu Annabi. Alhalin duk wanda zai zo ya kalli idan kai ce kai su'ul adabi wa Annabi, to kai tsaye cewa yake ka zagi Annabi, domin su'ul adab wa Annabi zagi ne. Su'ul adab wa Annabi kai tsaye zagi ne, hukuncin shi kisa ne a addinin Musulunci. Da haka 'yan bid'a suka fito direct, su kuma suka ringa fitowa ta indirect. Su a tunaninsu wai suna kaman su 'yan bid'an nan wato mun haɗu da su ne akan wani abu, alhalin ba haka ba ne. Wa'annan 'yan bid'an da kuke gani, babu abin da muka haɗu da su, kuma wallahi babu wata aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a da zaka tabbatar face sai sun ce ka zagi Allah ko ka zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Idan muka ɗauki misali, su ba yanzu wa'annan 'yan bid'a a gurin su mu mushabbiha ne, mu a gurin su mushabbiha ne, wato muna kamanta Allah da mutane a gurin su. A gurin su mu mujassima ne, muna yi wa Allah jiki. Me yasa suke kiran mu da irin wa'annan sunan naki? Saboda da aqidan mu ta Ahlus Sunna wal Jama'a shine wato muna sifanta Allah da abin da ya sifanta kansa da shi, ko kuma wani annabi cikin annabawansa ya sifanta shi da shi, ba tare da karkatar da ma'anan ko lankwasa ma'anan ko barin ma'anan ko juya ta ba. Yanzu misali, Allah ya ce yana da hannu. Duka Ahlus Sunna wal Jama'an duniya mun yadda Allah yana da hannu. Ya Iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai. Allah ya ce kai Iblis, me ya hana ka kai sujjada ga abin da na halitta da hannaye na guda biyu? Wa qalat al yahud yadullahi maglula. Yahudawa suka ce hannun Allah a lankwashe yake, wai baya kyauta. Allah ya ce gullat aydihim wa lu'inu bima qalu. Sai Allah ce bal yadahu mabsutatan. Hannayen Allah guda biyu a shimfiɗe suke, wato shi Da kuke cewa hannunsa a dunkule suke, wato a baje suke. Biyadikal khair. Gurare da dama a Qur'ani Allah ya tabbatar wa kanshi wa hannu da hannu. Haka ne hadisai da dama. To a gurin su yan bidiya, duk lokacin da ka zo ka ce Allah na da hannu, kayi wa Allah jiki ne. Suna zargin ka, suna zagin ka. To irin wannan mutanen ne har da ka zo ka goye musu baya kana cewa ai ba yi usulubi ba ko an yi su'ul adab. To su ba haka ba ne. Su aqidan da kake kan ne ba su yadda da ita ba. Shi yasa su wannan yan ɗariku da kuke gani, yan bidiya, wallahi ba abin da ya haɗa mu da su. Su a gurin su Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba wai ba a neman taimakon sa ba ne. A'a, su a gurin su Allah ne yana da wato sifofi ta rububiyya, ta uluhiyyan Ubangiji. Yana da sifofi ta uluhiyyan Ubangiji. Da haka zo ka ce ba za a nemi taimakonsa ba, su ba wai zancen asuwul adab ba ne, zagi ne, karya gadon bayan aqidan su ne. Suna da aqida ta Nurul Muhammad. Inyas karara Ibrahim Inyas a cikin tafsirin Safiriya da tafsir a cikin Suratul Hud, ƙarƙashin wa kana arshu alal ma, ya zo yake bayani yake cewa ai ma'anan Ar-Rahmanu alal arshi stawa, wato shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Haka na a cikin Suratul Tahrim, a cikin Firiyar tafsir nashi, da ya zo ya kawo hadisi na ƙarya wai akan cewa farko abin da Allah ya fara halitta shine haskensa. Da Allah ya halicci haskensa, sannan a cikin wannan haskensa sai ya halicci Annabi Muhammadu. Ka kenan Annabi Muhammadu wani ɓangare ne na hasken Allah. Da haka su ba zancen su'ul adab ba ne. Duk wata aqida ta Ahlus sunna wal jama'a in dai zaka tabbatar a gurin yan bid'a, wato ka zagi Allah ne, ka zagi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To yanzu gashi da ɗaiɗaya da ɗaɗɗaya, ko za ku fito ku ce shi ma na Dr. Sanin rashin usulubi ne, ko za ku ce rashin iya magana ne? Gashi ma sun kai karan shi akan ya zagi iyayen Annabi. Wanda abun ban takaici, wai ka ji Ahlus suna cewa wai baya ma so ya ji an karanta matsalar. To sai ka je ka guge ta a hadisi. Mu ma sai ku kai duk karan mu, mu ma duk sai ku zo ku haɗa ku kai karan mu, mu ma mun karanta hadisan, kuma za mu ci gaba da karanta shi, za mu ci gaba ya haɗa shi, sai ku kai karan mu. Mu ma munafukai masu yin kwaskwarima a hadisin, masu ƙaryata hadisin, shikenan mu ma sai ku haɗa ku kai karan mu duka. Amma kafin nan ku kai karan yin da muka karanto, ko kuma a ɗebi wa'annan littafan duka a ƙona su, a ƙona Sahihu Muslim, ƙona wato Sahihu Ibn Hibban, a ƙona Sunani Abi Dawud, Sunani Tirmizi, manyan littafan Sunanul Kubra ta Baihaqi, da manya-manyan littafan malamai da La'ilin Nubuwa na Baihaqi, ire-iren waɗannan littafai sai ku ƙona su, ko kuma ku kai ƙaransu a hana karanta su kafin ku dawo kan wanda suka karanta. Amma su biya da ku wato ƙimma jahilai ne, maimakon ku toshe ku datsa gun da ya karanto ku kai karan shi, sabila da mene? Sabila da baku da dalili, baku da hujja. A daidai nan nake faɗan Ahlus sunna, inda yake Ahlus sunna wal jama'a da na gaske ne, kar ka yi ƙoƙarin tarayya da ɗan bid'an nan akan wani abu na addinin ka, musamman abin da ya saba Qur'ani da hadisi, wai kai ko zaka datar da su ko zaka samu kusanci. Wallahi wallahi ba za ka taɓa samun kusanci ba sai ka koma abin da suke. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Kaman kafirai da Yahudawa ne, suna fatan ku zama kafirai kaman yadda suka zama kafirai, ku zamo ɗaya. Sun ba sun ganga ka shiga ɗari kansu ba, kana rawan zikiri, kana girmama wa'annan ƴan iskan shehunai da aka zo aka zuba mana su a addini, shehunan ƙarya, ƴan cuwa-cuwa waɗanda suka ɓata mana addini. Idan har ba ka yi koma ka yi imani da su ba ne, wala ba za su taɓa yadda da kai ba. Duk majanka, duk kusancanka, duk ɗaukan hoto da zaka ta yi da su, duk dunkulewa da zaka yi ta ƙoƙarin yi da su, duk tara musu ƙasa da zaka dinga ƙoƙari da su, ba za su taɓa imani da kai ba. He ka sun gansu a ɗarikansu, a dandazonsu, kamar Yahudu suke, kamar Yahudawa suke. To na rantse da Allah, idan aka ci gaba da tafiya haka, kuna ɗaure musu gindi, kuna haɗuwa da su, ba wani malami da zai karanto wani abu namu na sunna face an kai karan shi, ko a ce ya zagi Allah, ko ya zagi Annabi Muhammadu, ko ya zagi iyalan gidan Annabi Muhammadu. Wallahi yin da za a ci gaba da tafiya kenan yanzu, imma a ce an zagi Allah, imma a ce an zagi Annabi Muhammadu, imma a ce an zagi iyalan gidan Annabi Muhammadu, ko musamman shi annabin ma da yake da shi suke laɓewa. Yanzu yau kenan bai isa hadisin Annabi ya tabbatar, ko za ku gwada wa Allah abin da zai yi? Antum a'lamu amillah? Ku kuka fi Annabi Muhammad sani? Me yasa ba za ku fito a tattauna ilmance ba?
Shi yasa muka ce duk wanda ke ga hadisan ya annabi ne yana ga yana da ja a kansa, dan Allah ya fito mu tattauna akai. A ilmance mu yi dirasan mataninsu, mu yi dirasan mataninsu, mu yi dirasan sanadinsu, mu yi dirasan su sanadan wa matnan, mu yi hukunci wa hadisan. In ba su inganta ba sai mu yi watsi da shi. Mu yi dirasan su sanadan wa matnan, mu yi aiki a kansu sanadi da matani. Idan ba su inganta ba sai mu yi watsi da su. Amma kawai ka zo ka yi ta sabsaban ka kai ta lafuwar dauran, kai ta kabar, kai yamma, ka je ka dawo, kun mai da mutane jahilai. Wai kai a matsayinka na Ahlus sunna har ƙoƙarin taya yan bid'a kake, wannan hauka da wauta da shiririta da jahilci. Ya za ka yi ka gamsar da su? Abu ɗaya za ka yi ka gamsar da su shine ka koma addinin su. Amma na rantse da Allah, matukan kana da aqida salafiyya, sunniya, aqida ta ƴan mazan jiya, mutanen ba za su taɓa yadda da kai ba, ba za su taɓa yadda da kai ba. Wa'annan su shehunansu su ne a gabansu, bidiyoyinsu su ne a gabansu. Goma idan ka soki bid'ansu kai maƙiyin annabi ne, maƙiyin Allah ne. Goma idan ka soki kafircinsu kai maƙiyin waliyai ne. To a irin hakan za ka haɗu da su? Muna tar da alawadai da irin wannan haɗuwa. Allah ka nisanta mu da irin wannan haɗuwa kamar yadda ka nisanta gabar da yamma. Haɗuwanmu ɗaya ne da kai shine akan alkitabu was sunna, Qur'ani, hadisi, akan fahimtan salaf. Akan wannan za mu iya haɗuwa da kai. Amma bayan wannan ka kama hanyar ka mai namu. Idan kun ci al'ummar musulmi ta rabu, Allah ya ƙara raba mu in dai akan haka ne. Su waye aljama'a? Shine ma wafaqa alhaq wa in kana wahidan. Duk wanda ya dace da gaskiya shine jama'a, ko da mutum kwalli ɗaya ne. Ko da mutum kwalli ɗaya ne. An yi lokacin da fa musulmai guda biyu ne a ban ƙasa, Annabi Ibrahim da matansa. Lokacin da wannan sarki Namrud ya yi ƙoƙarin lalata da matansa, ya ce ki ce masa ke ‘yar uwata ce ba matana ba, domin a ban ƙasan nan babu musulmi, ke ‘yar uwata ce a addini, a ban ƙasan nan babu musulmi sai ni sai ke, sai ni sai ke. Hadisin Ibnu Abbas a cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah yake cewa uridat alayya al-umam, an bijiro min da al'umomi, faja'ala nabiyyun laysa ma'ahu ahad wa nabiyyun ma'ahu rajulani. Annabi Allah ce an nuna min, an bijiro min da al'umomi, sai ga wani annabi mutum biyu ne suka yi imani da shi, sai ga wani annabi har ya gama da'awansa ba wanda ya imani da shi, akwai wanda mutum ɗaya ne imani da shi, amma za su shiga aljanna da izza cikin mutunci. Da haka kar ka yadda wai ka ce misali sai ka nemi yaddan su kuwa an zo an haɗe ta yaya ne, kuma abin banza. Wato addini bai haɗa mu ba, Qur'ani bai haɗa mu ba, amma neman kuɗi a gurin 'yan siyasa ya haɗa mu, neman duniya ta haɗa mu. Fa'arun thumma arun thumma arun, shiqa'ul mar'i min ajli ta'ami. Taɓewa yayi taɓewa, abun kunya yayi abun kunya, a ce lalacewar mutum baya bayyana sai akan abin da zai kai baki. A gurin neman kuɗi za ku iya haɗewa, amma Qur'ani da hadisi ba zai iya haɗa ku ba, ba zai iya haɗa ku ba. Qur'ani da hadisi ba zai iya haɗa ku ba, amma abun duniya zai iya haɗa ku. Abin ban haushi, mutumin da ya rayu iya rayuwarsa faɗa yake da sunna, an shayar da shi guban bid'a tun yana ƙaraminsa, ubansa ɗan bid'a, uwarsa ‘yar bid'a, kakansa ɗan bid'a, an tayar da shi, an shayar da shi guban bid'a, an fesa masa wannan guban, ya taso da ita, yana iya rayuwar shi faɗa da bid'a, amma wai ka caciɓo shi ku yi hoto, kuna murna, kuna farin ciki. Me kake isarwa a cikin al'umma? Wani abu sako kake isarwa wannan al'umma ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Kan shi ma mutumin kirki ne a koma a ringa sauraron shi? Duk zagi da yi wa aqidanka, duk zagi da yi wa malamanka, duk zagi da yi wa hadisan da ka imani da shi, duk bankarawin da duk ya ci banza ya yi bulus, bai taba fitowa kuma koda da rana ɗaya bai ce ya sauke wa'annan maganganun san ya sauka akai, bai taba ba. Amma ka lalumo shi, ka caciɓo shi, ka riƙe shi abokin jiyayya. Mu ji tsoron Allah. Da aka so wannan yan bid'an mu fahimta fa aqidan mu ita ce a gurin su ba su yadda da ita ba. Da kaji sun ce mun zagi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko mun ci mutuncin su, aqidan mun nan fa suke ƙoƙarin faɗa da ita.
To gashi yanzu sun kai karan Dr. Sani, shi ma sai ku fito ku ce bayi da usulubi, ko ku fito ku ce babu hikima, ko kuma ku fito ku ce akwai suhul adab, sai ku fito ku faɗa. Musamman munafukai da suke ta yan bidi'a ƙaryata hadisan, murguɗa hadisan, tawilin hadisan, kuma yanzu sai ku fito ku ce eh, ya kai, ya cancanci a kai ƙaransa, ya cancanci a kai ƙaransa, tunda hadisin babu hikima karanta shi watsa cikin al'umma. Da haka wasu ke cewa babu hikima wai karanta shi cikin al'umma. To sai ku fito yanzu ku ce eh, yan bidi'a sun yi daidai da suka kai karan Prof Sani Umar Rijiyar Lemo. Sai ku ce sun yi daidai saboda da hadisin bai da amfani cikin watsa cikin al'umma, ba amfanin watsa cikin. Sai ku fito yanzu ku faɗa haka, sai ku fito ku faɗa haka. Da haka mu fahimci wa'annan mutanen ba abin da muka haɗa da su. Wallahi babu Allah a gabansu, babu addini, babu Annabi Muhammadu a gabansu. Kullum ku ga suna cika duniya suna cewa sun ɗauki Annabi Muhammadu abin yin siyasa, ka Annabi Muhammadu nasu ne, amma ba fa abin da suke koyi da Annabi Muhammadu. Sallan su ba irin nashi ba ne, salati ba irin na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suke yi ba, azumi ba irin na Annabi Muhammadu suke yi ba, abin da suke soyayya da shi da abin da suke kiyayya da shi ba irin wanda Annabi Muhammadu ya koyar ba ne. Amma da yake yan iska ne fasikai, kullum bakin su cewa mu ne makiya Annabi, su ne masoya Annabi. Da haka yan uwa mu shiga taitayin mu, wallahi mu san abin da muke, musamman masu nuna cewa su ahli sunna ne. Baka da lokacin haɗa hanya da ɗan bid'a. In yana so ya haɗa kai da kai ya zo ya yi riko da sunna, ya yi riko da kitabu wa sunna, sai a haɗe. Amma abin ban haushi, wata bid'a da aka fi samo yanzu ta ɗaukan hoto da yan bid'a. Duk da dama za ka samu da yawa masu irin waɗannan abubuwan asalin ba su ma fahimci sunnan ba fa. Wani sa'in za ka samu matasa ne ba su ma san meye sunnan ba, suna buƙata a karantar da su sunnan ita kanta. Yanzu duk wanda zai zo ya zauna yana yaban irin waɗannan yan bid'a, ya zo yana sayyadi ne irin Imam wane, ai bai ma fahimci sunna ba. Wallahi duk zaman da yi da Dr. Idris, wallahi bai fahimci sunna ba. Dama ba sunnan ba ne ta kawo shi gurin, shi yasa bai fahimta ba. Idan da ya fahimci sunna, ba inda za ka ɗebo wa'annan jagwalgwalan jahilan yaran ka zo kana ce Imamu wane kana yaban su. Yana buƙata a karantar da shi sharhu sunna na Barbahari, yana buƙata a karantar da shi sharhu sunna na Baghawi, yana buƙata a karantar da shi sunna na Ahmad bin Hanbal, yana buƙata a karantar da shi Matnul Ha'iyya ta Ibn Abi Dawud as-Sijizi, Kitabul Iman na Abu Ubaid, yana buƙata a karantar da shi, bai fahimci sunna ba. Kitabut Tauhid, Kashfush Shubuhat na Imam Muhammad bin Abdul Wahhab, Aqida Wasitiyya, Aqida Hamawiyya, Madarijus Salikin ta Ibn al-Qayyim, yana buƙata a karantar da shi ire-iren wa'annan abun nan. Duk wanda zai zo yana yaban yan bidiya, to zaka samu dama asali wasu yara ne ba su ma san meye sunnan ba. Amma na rantse da Allah, sahihin ingantaccen Ahlus sunna wal jama'a, ba yin da dan bid'a zai yi sha'awan ya jawo ka ku yi hoto. Sahihin Ahlus sunna wal jama'a wanda ke tsaye akan tafarkin salaf, mai yaƙi da bid'a, mai kyaman bid'a, babu yin da ɗan bid'a zai yi sha'awan ya jawo ka ku ɗauki hoto, babu. Sabila da shi a gurin ka kai guba ne, wato ka hana shi sakewa, ka hana shi sakewa, kai guba ne a gurinsa, kai dafi ne a gurinsa, ba zai yi sha'awan ya jawo ka ku ɗauki hoto da shi ba. Na rantse da Allah, duk wanda kaga ya ɗauki hoto da ɗan bid'a ko yana kamba shi, ɗayan biyu ne: in ma jahili ne fidis, dama bai ma fahimci sunnan ba, kawai shi ya fahimci sunnan wata hayaniya ne ya duro ciki, bai ma fahimci sunna ba, ko kuma ya fahimta son zuciya ne, business ɗin shi yake yi, hajan shi yake tallatawa, account ɗin shi yake nema a turo masa wani abaci. Wallahi ɗayan biyu ne, in ma neman duniya, in ma asalin dama bai ma fahimci sunnan ba, yawa bai ma gane menene sunnan ba. Amma in ka gane sunna, ɗan bidiya wanda salaf suke kyamansa, ɗaya daga cikin salaf ya ce zan iya cin abinci da Bayahude da Banasare, ya ce amma ba zan iya ci da ɗan bidiya ba. Fudail bin al-Iyad ya ce la tujalis ahlal bid'ah fatanzil alayka la'ana, ce kar ka zauna ma guri ɗaya da ɗan bidiya balle la'ana ta sauka a gurinka. Ya ce duk wanda ya aurar da ‘yansa wa ɗan bidiya, ya yanke nasabansa da wannan ‘yarta da wannan ɗansa, ya yanke zumuncinsa. Ya ce duk wanda ya je janazan ɗan bidiya ba zai gushe ba cikin fushin Allah sai ya dawo. Ya ce wa ɗansa in ganka kana zane shi ya fi min alkhairi sama da in ganka a gidan ɗan bidi'a. Salaf ɗinmu suna kyaman ‘yan bidi'a, saboda da su wa'annan ‘yan bidi'an suna ƙoƙarin ɓata addinin Allah, ƙoƙarin ɓata addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Imam Malik ya cewa man ibtada fil islam bid'atan wa yaraha hasanatan faqad za'ama anna Muhammadan khana risala. Imam Malik ya cewa wanda ya kirkiri bid'a yana ganin ta wai mai kyau ne ma a cikin wannan addinin, to kamar yana riya cewa fa Annabi Muhammadu wato yayi ha'inci, bai cika wannan addinin ba. Yanzu wannan bai kai a ji kyamansa ya zama abun kazanta kwata al'umma ba, wanda ke riya cewa Annabi Muhammadu bai cika wani abu na addini ba, yau gashi shi ya zo zai cika. Haka ba yake faɗa, Annabi bai cika addini ba, yau gashi shi ya zo zai cika. Wani Annabi Muhammadu bai kawo ba, shi yau gashi zai kawo. Yanzu wannan bai kai ka kyamace shi ba, ko dan kishin addininka, ko dan kishin musulunci, ko dan kishin Islama. Da haka wannan kara da wa'annan bidiya suka kai wato wa na Professor Sani Umar Rijiyar Lemo, wanda kana ganin su taron jahilai ne, ƙara ne mu sani, faɗa ne da addini, faɗa ne da aqidan mu ta Ahlus Sunna wal Jama'a, ko ka sani ko kar ka sani. Sannan masu ƙoƙarin haɗa kai da su, sai ku ƙara fahimta, in dai addinin shine a gaban ku, sai ku ƙara fahimta wa'annan mutanen fa ba abin a haɗa kai da su ba ne. Wa'annan mutane suna kyamar aqidan ku, duk wanda suka samu dama akan wata gaba za su kai ƙaran shi. Duk wanda suka yi gaba sama a wata gaba za su kai ƙaransa. In dai da gaske addinin kuke yi, sunnan kuke yi, ku fahimci haka. Mutane ne la yarqubu fikum illan wala dhimma yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum wa aktsaruhum fasiqun. Allah ce la yarqubu fikum, ba sa muku wato ɗaga muku kafa, ba sa dubawa a tsakaninku illan, wato wani kusanci, ko ana ƙasa ɗaya, ko kuma Allah wanda ya halicce ku, ba sa duba wannan, wala zimma ko wani alfahari. Yurdunakum bi afwahihim, suna yarda da ku ne da bakunansu. Duk ɗan bidiyan kaje ya zo yana yaban ka, wallahi da baki ne, amma a zuciya tsine mai kai ke. Wata aba qulubuhum, zukatan su sun kisi yadda da ku. Wa aksaruhum fasiqun, Allah mafi yawan su fasikai ne. Inda kuka kamo wato majan nan da su, ada ya kamata a zamanto suna dan muku kara akan wasu abubuwa. Ya kamata suna muku kara akan wasu abubuwa. To amma duk da haka ba ku gane ba. Allah ya rufa mana asiri. Allah ka shirye wa'annan yan bidiyan, ka shirye mu da mu da su gabaki ɗaya, ka sa su da wata farkin sunna salaf salih. Ya Allah, ka ƙara tabbatar da mu akan wannan tafarki. Ya Allah, duk wani abin da zai haɗa mu, zai ɗaga mu akan wannan tafarki na sunna, Allah ka hana mu shi. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka kawo mana sauƙin rayuwa a cikin ƙasar mu, ka shirye shugabannin mu, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wallahu a'lam.